أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ونبيه وحبيبه وخليله سيدنا مولانا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yan uwa masu yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu ci gaba da karatun Kawkabus Sa'i.
Na'am.
An tashi akan alkitab, an kwana akan alkitabul awwal ko?
Na'am.
To ya ce alkitabul awwal, littafi na farko. An ya gabata dai gare mu a baya cewa wannan littafin ya ƙunshi kutubai guda bakwai, littattafai har bakwai, wanda na farko shine akan Qur'ani, na biyu akan sunna, na uku akan ijma'i, na huɗu akan kiyasi, haka dai fil kitabi. To wannan littafin na farko akan wato Qur'ani wa mabahisil aqwali, da kuma yanda ake bincike akan magana, bincike na magana.
Na'am.
Amma alqur'anu hahuna fal munzalu ala nabiyyi mu'jizan yufassalu baqi tilawatin wa minhu albasmala la fi bara'atin wala ma naqala ahaduhum ala sahih fihima والسبع قد للتواتر انتمى وقيل إلا هيئة الأداء قيل خلف اللفظ للقراء هو خلف اللفظ للقراء وأجمعوا أن الشواذ لم يبح قراءة بها ولكن الأصح كخبر
في الاتجاه تدري وأنها التي وراء الأثر. ولم يجوز في الكتاب والسنن ورود ما ليس له معنى أو سوى ظاهره قد يقصد بلا دليل عند من يستند. ثم أصوها بقاء المجمل إن لم يكن مكلفا بالعمل، وأن بالقرائن الأدلة نقلية تلغي اليقين كلها.
To amma kitabu, amma alqur'anu hahuna, amma abin da ake nufi da Qur'ani a nan a usulul fiqh, wanda Qur'ani akan ambaci Qur'ani ta ɓangarori daban-daban. Akwai abin da a ilimin tauhidi in an ce Qur'ani shi ake nufi, akwai abin da a usulul fiqh in an ce Qur'ani to wannan ake nufi, akwai abin da a fiqh in an ce Qur'ani shi ake nufi, akwai wanda idan a ulumul arabiyyah ne aka ce Qur'ani to wannan ake nufi. Shi yasa wato duk dai Qur'ani Qur'ani ne, amma misali kamar malaman lugga ko malaman nahawu ta yi sun kafa hujja da ƙira'a wadda take shazza, amma misalan nan gaba za mu ji akwai saɓani tsakanin malaman usulul fiqh yalla ƙira'a shazza za a iya kafa hujja da ita kuma za a iya kafa hujja da ita ba. Shi yasa aka ce ta'arifin yakan bambanta. To abin da ake kira Qur'ani dai a nan a usulul fiqh fal munzalu ala nabi, shine abin da aka saukar da shi ga annabi. Da aka ce abin da aka saukar da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamo ya hada da duk abin da aka saukar ga annabi sallallahu alaihi wasallam daidai wanda yake hadisi kursi ne ko hadisi nabawi ko Qur'ani, tunda dai dukkaninsu saukarwa aka yi ga annabi. To da aka ce mu'ujiza, halin kasancewarsa ya gaji da halitta, to sai aka fi da hadisi kursi, aka fi da hadisi nabawi sallallahu alaihi wasallam. A shi yasa da aka ce munzalu ya hada da duk abin da Allah ya saukar, amma da aka ce alal nabi sai ya fidda abin da aka saukar ga annabawa da suka gabata, su wannan daban.
Na'am.
Da aka ce mu'jizan sai ya fidda abin da aka saukar ga annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake ba dan ijazi ba, kamar hadisi kursi, kamar hadisi nabawi. Yufassalu da yake ake rarrabe shi, wato ake rarrabe shi, wato wanda yake su ma'anai ake rarrabe shi, wato yake sura sura, aya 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 aya. Akwai wata nusa yufarralu da wani a ciki yakan zamo ya fi wani. Baƙi tilawati, wanda ko har yanzu ana karanta shi. Shi yasa ƙur'anin da aka shafe karanta shi wannan ba a kiransa ƙur'ani a nan a usulul fiqh. Wa minhul basmala, bismillah tana cikin Qur'ani, duk farkon sura daga surorin Qur'ani 113, lafi barati, amma banda farkon bara, wanda wannan shine masabar Imami Shafi.
Saboda cewa sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su, sun rubuta sura a farko, sun rubuta bismillah a farkon kowace sura daga surorin Qur'ani, kuma da suka tashi rubutawa sun rubuta ta da irin tawadar da ake rubuta Qur'ani. Kaga ko yanzu an za a rubuta bismillah da irin tawadar da ake rubuta Qur'anin ake rubutawa. Amma yanzu kamar maganar sura, za a ce suratul kafirun makkiyatun wahaya, wannan za a rubuta da jattan wada ne. Saboda me? Saboda wannan ba cikin Qur'ani. Wala ma naqala, banda amma a surar bara, banda a suratul bara. Wannan shi mai asalin littafin nan Tajuddin Subki ya kawo magana haka, haka da ma shi Jalaluddin Suyuti da yake wannan waƙen ya kawo magana haka. Amma muka duba kamar sai dai Abdullahi Alawi mai Maraqi Su'ud, wanda shi ya yi ne bisa masabar Imam Malik, yake cewa walaysa lil qur'ani tu'zal basmala wa kaunuha minhu al-hilafi nakala wa ba'ruhum ila al-qira'ati nazar. To a wala ma naqala ahadu, haka nan kuma abin da aka ciro ta fuskar ahadiyya ba a kiransa ƙur'ani, sai abin da yake an ciro shi mutawatiri. Ala sahihi fihima. Wannan matsalolin guda biyu da aka faɗa na magana cewa bismillah tana cikin ƙur'ani a kowace sura, a farkon kowace sura daga surorin nan 113, da kuma cewa ƙur'ani wanda yake ahadi ba a isiransa a matsayin ƙur'ani, to shine zancen da ya fi inganci a matsalolin nan guda biyu. Wasabu qad'an littawaturin tama, illa iyaka a nan shi kansa Imami Suyudi, Jalaluddin Suyudi, sai aga maganarsa ta yi karo da juna, maganganunsa sun yi karo da juna, saboda a nan ne ya bi asalinsa na cewa ƙur'ani wanda yake ahadi ba a ɗaukansa a matsayin ƙur'ani, amma a littafinsa al-Itqan fi ulumil Qur'an a nan ya faɗa cewa a'a, ai hatta abin da aka ciro ahadi za a ɗauka a matsayin ƙur'ani, hatta abin da yake an ɗauko shi ahadi za a ɗauka a matsayin ƙur'ani, wanda wannan ya fi dacewa da maganar Ibnul Jazari wanda ake wa laƙabi da Hatimatul Qurra'i, dan ya faɗa a farkon kitabun Nasharu cewa duk ƙira'a da yake ta dace da tsarin yadda Larabawa suke faɗar magana, ko da ta wata fuska ne, kuma ya zama ta dace da ɗaya daga cikin masahifai usmaniyai, kuma ya zama tana da isnadi ingantacce, to za a ɗauka ƙira'a ce ingantacciya wadda dole a karɓe ta a matsayin ƙur'ani. Kaga nan bai ce sai ta samu tawaturi ba. Kuma yanda a ɗayi batun na shari'a ko a muƙaddama ta sai yake faɗa fa kullu ma wafaqa wajhan nahwi wa kana lirasmi tibalan yahwi wa saha isnadan huwa al-qur'anu fa hadhihi thalathatu al-arkan wa haythu ma tallu ruknun asbiti shuzuzahu law annahu fi sab'ati. To a wasabu qira'o'in nan bakwai, qira'ar Nafi'u makarancin mutanen Madina, wanda shi Nafi'u ya wafati hijira ta 169, da kirar Abdullahi Kasirin makarancin mutan Makka, wanda shi ya wafati hijira ta 120, da kirar Abu Amr ibn al-Ala makarancin mutanen Basra, wanda shi ya wafati hijira ta 154, da kirar Abdullahi ibn Amir makarancin mutanen Dimishka, wanda ya wafati hijira ta 118, da kirar Asimu na Kufa, wanda ya wafati hijira ta 127, da kirar almajirinsa Hamza shi ma dai na Kufa, wanda ya wafati 156, da kira a Kisa'i makarancin Kufa shi ma almajirin Hamzatu, wanda ya wafati hijira ta 189. To kira'o'in nan guda bakwai litawaturinta ba ta danganta ga tawaturi kan an yanke. Kowace daga kira'o'in nan guda bakwai mutawatira ce. Wakila, amma akwai wani ƙauli na cewa a'a, ba wai komai ba ne a cikin kira'o'in nan bakwan yake mutawatiri, ilahi a taladai, banda kamar sifar bayarwa, kamar madda ko yamala ko tafifin alhamza, to wannan bai samu tawaturi ba. Wanda ya faɗi wannan magana shine Ibn Hajib, malamin nan babba Maliki, amma an masa raddi ƙwarai ƙwarai, musamman Ibn Jazari yayi masa dogon raddi. Wakila, wasu suka ce hulfan lafzil qurra'i, irin bambancin lafazin dangane da kirawoyi.
Kamar misali a ce wannan maddar a ja ta ƙwarai ko a ja ta tsakiya da makamancin wannan, to wannan bai samu tawaturi ba. Shi ma wannan ƙaunin na Abu Shama ne. Abu Shama da Ibn al-Hajib kusan sa'o'i ne, wafatun su ba nisa. Ibn al-Hajib ya wafati 646, shi kuma Abu Shamata malamin Imam Nawawi ya wafati 665. Shi yasa tsakaninsu a wafati shekaru 19 ne, shekaru 19 ne. Illa iyaka Ibn al-Hajib maliki ne, Abu Shamata wanda shi kashe shi ba aka yi, a masallaci aka je aka soka masa wuka har ya mutu. To shi Abu Shamata shafi'i ne. To wa ajma'u, malamai sun gabu, shi ma dai wannan ƙaulin nasa Ibn al-Jazari ya masa dogon raddi, ya masa dogon raddi, kuma wanda yake so ya ga ƙarin bayani da ciro abin da shi Ibn al-Jazari ya faɗa a nan da abin da su wa'annan malamai suka faɗa, to ya duba littafin nan Manahilul Qur'an, Manahilul Irfan fi Ulumil Qur'an na Abdul Azim Zurqani, wanda malami ne wanda ba a daɗe cancan da yin sa ba, na yana cikin malamai na ƙarni na 14. Wa ajma'u, malamai sun gamu gaba ɗaya, an sami ijma'in malamai anna shawaza, cewa duk wata ƙira'a wadda take shaza da bai ba ƙira'atu biya, ba daidai ba ne a yi amfani da ita wajen karatun Ƙur'ani. Ƙira'a wadda take shaza, kamar ƙira'ar Hassanul Basari masalan, ko kuma ƙira'ar Amashu, ko kuma ƙira'ar Ibn Muhaisinin, ko ƙira'ar Yahaya. Ƙira'o'in nan guda huɗu wanda suka zama cikon 14. فابن محيسن هو المكي أولهم، فالأعمش الكوفي، ثم من البصرة الأهراني الحسن الثاني ويحيى الثاني. Wannan kira'o'in nasu a shazzai ne, to ba daidai ba ne a ce za a amfani da su wajen karatun Qur'ani ko a sallah ko a wajiyar sallah. Walakin al'asa, sai dai zancen da yake yafi inganci, kabarin filiti jaji ta tana gudana kama hadisi dangane da cewa a iya kafa hujja da ita. Ƙira'a ko da shaza ce a wajen hukunci a iya kafa hujja da ita, wannan ƙaunin shi ya fi inganci. Saɓanin wato yanda cewa Abdullahi ɗan Fodo yake faɗa Alfiyatul Usul ko cewa wa in hala wa fil Qur'ani shar'uhu tawatur wa in hala fa laytiraru zahiru. الشافعي بحرف أي رأتي بحرف نير رآتي لا بأقل حرمة للآتي بأن ذاك في صحيح مسلم من القرآن نحن لم نسلم. Shi da Imam Malik a nan akwai ruwaya bi daga gare shi. Akwai ruwaya wadda Ibnu Asim mai Tufa ya ambata a littattafansa guda biyu na usulul fiqh, da Mahaya'ul Usul da kuma Murtaqal Usul, wanda ya faɗa cewa wajen Imam Malik ƙira'a shazza ma ana kafa hujja da ita. Hayye nuni ga yadda Imam Malik, Allah kare da gare shi, ya kawo ƙira'a shazza a Muwadda don ya kafa hujja cewa akwai ƙira'a inda Allah yake cewa zanu jalis salati fas'au ila zikrillah, akwai ƙira'a shazza fanru ila zikrillah, wanda ya amfani da wannan ƙira'a shazza wajen fassara ƙira'a mutawatira fas'au ila zikrillah. Ashe kenan a bisa wannan ƙira'a shazza ma hujja ce wajen Imam Malik. Amma shi mai asalin Alfiyatul Usul, wato Sharifu Tilmisani, da kuma shi Abdullahi mai Alfiyatul Usuli, su yadda suka nuna shi ne cewa a ƙira'a wadda take shaza ba hujja ba ce wajen Imam Malik. Shi yasa akwai ruwayoyi biyu kenan daga Imam Malik. Su dai Shafi'awa suna ganin ƙira'a shaza a iya kafa hujja da ita kamar yadda ake kafa hujja da ƙira'a mutawatira. Shi yasa suka kafa hujja da hadisin Aisha, kana fi ma unzila min alqur'ani hamsu ra'atin yuharrimna fanusina bi ashru ra'atin yuharrimna fanusina bi hamsin ma'lumat wa anna lati wara al-ashari. Hakanan zancen da yafi inganci shine cewa ƙira'a wadda take shazza ita ce wadda bata sami shiga ƙira'o'in nan 10 ba. Ƙira'ar da ba ta cikin ƙira'o'in nan 10 to shazza ce. Shine kamar misalin da na ɗazu, ƙira'ar Hassanul Basri ko ƙira'ar Ibn Muhaisinin ko ƙira'ar Yahaya ko ƙira'ar Amash.
To duk wa'annan ƙira'o'i ne wanda suke shazzaitin da suna wujiyar ƙira'o'in nan guda 10. Wala yajuzu fil kitabi was sunan wurudu ma laysa lahu ma'anan yubal. Zuwan abin da ba shi da ma'ana da za a iya bayyanawa bai halatta ko a ƙur'ani ko a hadisi. Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ne don al'umma su fahimta. To me ya amfanin a ce an saukar da abin da bai da ma'ana da za a bayyana? Shi yasa komai na ƙur'ani yana da ma'ana. Haka na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi fasahar halitta Allah. Bayan za a ce an samu a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai da ma'ana wanda za a iya bayyanawa. Wannan shine masabar mafi yawan malamai ko malamai ma gaba ɗaya wanda ake isna da su. Amma Hashawiyawa suka ce ai tayu a samu a ƙur'ani abin da bai da ma'ana ko abin da za a kasa gane ma'anarsa, kamar irin sai farkon surorin nan 29, alif lam mim, alif lam re, alif lam mim re da he mim da sauransu. To amma aka ba su amsa da cewa ai irin nan wayannan harufan kansu sunayen surorin ne, kuma cewa da abin da suke faɗakarwa zuwa gare shi, shi yasa ba a ce ba su da ma'ana ba.
No.
Ba a ce ba su da ma'ana ba. To, wa masu wa zahiri kada kusalu bila dalil. Haka nan bayan da za a ce a Qur'ani ko a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ya zo wanda za a ce ana nufin wani abu daban ba zahirinsa ba, ba tare da wata hujja ba, to wannan baya yiwuwa. In aka ga wani abu ya zo a Qur'ani ko a hadisi wanda za a ce ba a nufin zahirinsa, to wannan sai an samu dalili akan haka.
No.
Shi yasa a gane yadda wasu suke suka akan masu tawili, suke cewa ai suna kawo da magana Allah ne ko magana manzon Allah daga abin da ake nufi da ita. To abin da su gane ba shine masu tawilin nan ba sa yin tawili sai da dalili.
No.
Yawwa, sai da dalili shine ake yin tawili. Yanzu misali, aya Qur'ani Allah yana faɗa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wal mutallaqat, duk wata mace da aka saki, yatarabbasna, wajibi ne ta zauna da ta tsarki uku ko ta jini uku. To yanzu wannan haka yake a gaba ɗayansa, ana nufin zahirinsa? An ce ana nufin zahirinsa, sai a ce ta yarinya karama wadda bata fara jini ba, in an sake ta sai ta zauna ta yi tsarki uku ko ta yi jini uku. A ta macen da yake ta daina jini ta tsufa, to ita ma sai a ce haka kenan. A aka ce to ai ba haka ake nufi ba, saboda akwai wani dalili da ya nuna cewa wannan ko da yake ami ne amma za a yi tasisinsa. Shine kamar misali ayat suratul Ahzabi, wanda ita ta nuna cewa macen da aka aure ta ma aka sake ta kafin ta tare, kafin a ce mijin ya sadu da ita, to ai wannan ba magana ma a ce sai ta yi wata idda. Ko ya yi lazina mun za na kafin mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna ko ataduna wa matuhunna wa sarruhunna sarahan jamila.
Na'am.
Sannan ayoyin suratul Talaqi suke nuna cewa macen da yake ta daina jini in an sake ta ta je ta yi wata uku. Wallahi ya yi sanar mahiri min nisa'ikum wa in irtabtum fa iddatun salasatu ashhur. Wadda ma bata fara ba ita ma dai haka hukuncin ta yake. Aka ce ko mai ciki sai ta je ta yi idda da haife ciki. Wa wulatul ahmali ajaluhunna an yawra'ana hamlahunna. Inda man yutabaru, wurin wanda ake dogara da su. Sun ma'asahuwa, sannan zancen da ya fi inganci a baƙa'ul mujmali, cewa a iya samu a ƙur'ani ko a hadisi a nassi wanda yake mujmali, amma a ci gaba da zama mujmalin ba a yi bayaninsa ba. Illa bai kuma mukallafan bil amali, matuƙar dai ba a yi takalifi da aiki da shi ba. Amma wanda aka yi takalifi da aiki da shi ne, to wannan ba makawa sai an yi bayaninsa, ko dai a bayanin nasa a ƙur'ani ko kuma a yi bayanin nasa a sunna.
Amma akwai wasu daga malamai da suka ce a'a, ai ma ba da za a samu mujmalin ya dore bisa ijmalin nasa ba tare da an yi bayani ba, tunda wato in ba a yi bayanin ba ya zo kamar ba a cika addini ba, tunda akwai wani abu da ake buƙatar sai an san shi ko sai an yi bayanin sa, gashi ko ba a yi bayanin ba, bayan ko Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wa anna bil qara'in al-adilla naqaliyatan tudil yaqina kullah. Sannan zancen da yafi inganci shine cewa dalilai halin kasancewa ta naqaliyai ta iya ba da sani na sakankancewa gaba ɗaya bil ƙara'in idan ta haɗu da ƙarina, idan ta haɗu da ƙarina dalilai ta iya ba da hujja ta sakankancewa idan ta haɗu da ƙarina, ko da ta zamo idan ba don ta haɗu da ƙarinan ba hujjar da za ta bayar ba ta sakankancewa ba ce. Ina misali, yanzu in muka ɗau ayar suratul nisa'i, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i wasu ne wasu la ruba. Anan yayu ayar a ce tana nufin kwaye auren mata biyu biyu ko uku uku ko huɗu, ko kuma ku auri biyun ku haɗa da ukun ku haɗa da huɗu. To amma a nawa kenan ya zama kenan sai an kai tara ma kenan ko? To amma wannan akwai yiwuwar a ce aya tana nufin haka, amma ganin cewa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da aka rawaito daga sahabbai suna ayyana ko suna tabbatar da cewa musulmi bai da dama a wakaci ɗaya a ce ya auri fiye da mata huɗu, sai zama dole wannan ma'ana ɗaya ita kaɗai za a ɗauka. Waccan ma'anar ba za a ce to ai yanda ayar ta zo ta yi haka ɗin ake nufi ba, ta yin wannan sai a kau da ita, ba mai yiwuwa ba ce. Da mai yiwuwa ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya musulunta yana auren fiye da mace huɗu cewa wajibi a kanka ka je ka zaɓi huɗu a cikin su ka rabu da sauran ba. Yayin da sai je ka zaɓi tara ka rabu da sauran ko, amma ba haka ya ce ba. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wanda a cikin su an samu masu matuƙar sha'awar aure, an samu irin jika annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Hussein wanda yake mai yawan aure ne, amma dai bai taɓa haɗa fiye da mace huɗu ba. An sami irin Mugira wanda yake cewa yau ai hudun ma dai dama dama ne, ya ce wanda yake auren mace ɗaya yau ai shine matar, matar ita ce mijin. Mai auren mace biyu kuma kawai an tsaye da shi ne a matsayin alƙali, alƙalanci kawai zai ta yi, rafari ne, rafari ne ya ce wannan ta yi su ko wannan ba ta yi su ko ba, ko gobe kuma ya ce wannan ce ta yi su ko wannan ba ta yi ba. Mai auren mace uku kuma ya ce to ai abin da yake faruwa sai biyu su ware su ƙyale shi da ɗaya, shi yasa ba shi ke tafi da gida ba, da shi ake ya ce dama dama ma dai huɗu, ai hudun ma dai da aka ambata dama dama ne, in ji Mugira tunu Shu'ba ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga dai ai bai ce a aure fiye da hudun ba. Ashe kenan dole wannan ayar a ɗauka kan cewa ba wai ta ba da dama a auri mace tara a wakaci ɗaya ba. To sai a tashi almanduq wal mafhum. To alhamdulillah, ai an yi dai ya kai baiti 10 ko bai karasa ba? 12. Baiti nawa aka ce za a ringa ci?
To aka maka Allah ta wato inda dan kuɗin dan zarar fassara ayan ne.
Na'am. Yawwa, inda dan zara fassara aya ne akwai yiwuwar a ce haka din ake nufi. To amma duban yanda duk manzala sallallahu alaihi wasallam bayyana, sahabbai suka bayyana, wannan yiwuwar takau, wannan yiwuwar takau.
Tunda ba au aka ce ba.
Tunda ai ba ma kawai ba au ba, ko da ba au din aka ce ba, idan ba dan wannan karenun ba da har yau yiwuwar tana nan. Yawwa, har yau yiwuwar tana nan, amma wannan karenun su ne suka kore. Yawwa. Akwai mai tambaya cewa daidai ne idan liman a sallah ya ce alaihi sallahu bi akamil hakimin, mamumai su ce bale wa nahnu ala zalika min shahidin? Ai daidai ne, akwai hadisin ma da ya zo da haka, kuma haka muka samu malaman mu wasu ne can da ba haka suke bi ba suka lakana wasu cewa an yi haka ba daidai ba ne, domin su duk abin da bai dace da fahimtar su ba to ba daidai ba ne a addini. To da aka ce dauru sami saƙido wanda ya zo a littafin Ta'alimul Muta'allim yake tambayar ma'anarsa, shi kuma wannan abin da ake nufi Yadda malamai suke faɗa, kamar wanda yake ya yi wasiya a ba wane sulusi a dukiyarsa, sai ya zama shi kuma wane da aka ce a ba sulusi ya wasiya shi ma cewa to shi ma in ya mutu, wancan wanda ya masa wasiya da sulusi shi ma ya masa wasiya da sulusi. Yanzu in an ce na farkon idan ya mutu, in an raba dukiyarsa tara, za a ba wannan uku a ciki. To amma shi din ma shi wanda aka yi wasiya gare shi ko uku shi ne sulusun tara. To ai shi ma kuma ya yi wasiya ga shi wannan din da sulusi, a sulusun uku ɗaya kenan. Shi yasa kenan wannan ɗayan shi ne sahamun daure, wanda zai tashi daga rabon wannan ya koma wancan rabon na asalin dukiyar.
No.
Wannan shine samun daure. Ya zama kenan shi wannan a maimakon a ce ya samu uku a cikin tara, ya samu biyu a cikin tara ne. Wannan ɗayan shine samun daure ɗin kenan. To alhamdulillah, amin. Allah ya gane da mu a gobe, saboda mu dai gobe za mu yi azumin nisfu Shawwal, nisfu Sha'ban. Ya sa gobe da Allah karatun da ake sai dai wata Litinin ɗin ta sama in Allah ya kai mu, a karatun hadisi da ake yi. To Allah ya mana jagora kan lamura, Allah ya mana ilhamar biyayya gare shi, hakikanin biyayya.
آمين.
Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana dukkan lamura. Azumi da yake tahowa, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana lafiya, kuma ya hore azumta irin yadda a bara a azumin aka yi fama da abubuwa daban-daban, yawan larurori, yawan mace-mace, rashin sakat ga al'umma ta kai har an rufe kasuwoyi. To Allah ya maganta mana wannan, kar Allah ya sa irin wannan ya sake afkuwa, kar Allah ya sa irin wannan ya sake afkuwa.
آمين.
Allah ya sauka mana da albarka da komai namu, da sana'o'i namu, da kasuwanci namu, da nomanmu. Duk wata annoba da duk wani bala'i da duk wata musiba, Allah ya juyar da ita daga gare mu. Allah ya juyar da ita daga dukkan musulmi a duk inda suke.
آمين.
Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya